Ah, Habibi.
A'a, sarauniya.
Kai nake ta nema fa.
To.
Ashe kana ta nan.
Ina ta nan.
Wallahi saurayi nake, zan tafi, su Umma suna can suna jira na.
A'a. Dama bikin naku na yamma ne, na ɗauka na dare ne a dinner.
Habibi, yau ne fa kamu. Gobe ne za a yi dinner. Don haka yanzu dai sai na dawo?
Ya, sarauniya.
Na, Habibi.
Akwai matsala fa.
Habibi, matsala? Wannan wace irin matsala ce?
Ok, to kin ga kawai ki bashi tunda kin ce sauri kike. There is no problem, ba matsala.
Ai ka san hankalina ba zai taɓa kwanciya ba, zan tafi ne da wasu wasan na bar Habibi na cikin matsala. Wannan wace irin matsala ce?
A kawai dama ji ne yana buƙatar ki yanzu. To kuma very very unfortunate kuma sai na kin ce yan uwanki na jiran ki, ina ga za ku tafi biki ko?
Haba Habibi, kai fa mijina ne. Duk duniya fa zaman ka nake yi. Dama akwai wani abu guda ɗaya a duniyan nan wanda zai hana ka samu na a lokacin da kake buƙata? Kafa ka manta, ni matarka ce. Idan kana tunanin haka, to ka cire, domin kuwa babu shi.
Assalamu alaikum.
Dan Allah Umma, ku yi haƙuri ku yi gaba, dan Allah zan zo in same ku a wurin fatin. Yanzu Habibi ya dawo. Ina so na mishi arranging ɗin ruwan wanka da kuma abinci. To shi kenan Umma, sai na zo.
Haba sarauniya, me yasa za ki kira umman ki gaya mata haka?
To me yasa ba zan gaya mata haka ba, Habibi? Ka san hukuncin macen da mijinta ya neme ta bata zo wurin shi ba? To in baka sani ba, aljanna ta tana nan a gidan nan, ba a gidan iyayena ba.
Ke, ni fa gwada ki ne fa, wallahi da wasa nake miki. Na san dama yau za ku fara bikin nan naku. Wallahi I just yi hakan ne kawai saboda in gwada ki. So nake na gwada iliminki, imaninki da kuma ƙarfin soyayya da ke min a zuciyarki.
In ma da wasa kake, ni dai yanzu mu shiga ciki, ina jiran ka.
Sarauniya. Sarau.
Kai biyo ni.